Ɗalibai, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata mun yi magana akan bayanau na wuri, wanda a English ake kiransa adverb of a place. Yau za mu yi magana ce akan bayanau na lokaci, wanda a English ake kiransa adverb of a time. Idan aka ce bayanau na lokaci, ana magana ce akan kalmomin da ke ƙarin haske dangane da lokacin da aka gudanar da wani aiki, ko kuma lokacin da ake gudanar da wani aiki, ko kuma lokacin da za a gudanar da wani aiki. Daga cikin misalai na bayanin lokaci sun haɗa da ranaku na mako kamar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Duka waɗannan kwanaki na mako ko ranaku na mako dukkansu suna ayyana lokaci ne kai tsaye. Haka za a yi amfani da shekaru kamar a ce bara, bana, baɗi, dukansu suna bayyana lokaci ne. Ana iya amfani da shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, gata, citta. Dukansu suna bayani ne akan lokaci. Za a iya amfani da waɗansu kalmomin kamar ɗazu, yanzu da kuma anjima, duka suna bayani ne akan lokaci. Za a iya amfani da wasu misalan kamar haka, a ce da hunturu, da kaka, da bazara, da rani, da damina, da marka. Waɗannan duka su ma misalai ne na lokaci. Za a iya amfani da zafi da sanyi, wato lokacin zafi da kuma lokacin sanyi. Haka za a yi amfani da waɗansu kalmomi kamar haka, a ce da hutu, wato lokacin da idan aka ba da hutun makaranta, ko a ce da Kirsimeti, wato lokacin bukukuwan Kirsimeti, ko a ce da Sallah, wato lokacin bukukuwan Sallah. Waɗannan tare da wasunsu duka suna ayyana lokuta ne da aka gudanar da wani aiki, ko kuma da za a gudanar da aiki, ko kuma waɗanda aka gudanar. Misalan da za mu kawo cikin jimla a nan su ne kamar haka. Binta za ta yi aure da kaka. Audu zai yi noma da damina. Yara za su tafi hutu da Kirsimeti. Ibrahim zai sa sabuwar rigarsa da Sallah. Ɗalibai za su koma makaranta jibi. Talatu ta dawo daga Kano shekaran jiya. Waɗannan misalai tare da wasunsu duka suna bayyana lokaci ne da wani aiki ya faru, ko wani aiki ke faruwa, ko kuma wani aiki zai faru a gaba. A nan zan dakata cikin wannan darasi, mu haɗa darasi na gaba. A ci gaba da sharing, a ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing.